Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Allah ya wa fitacciyar jarumar nan rasuwa, wato Bintu ta cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka wannan mutuwar tata ta yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka a yau Lahadin nan Allah ya mata rasuwa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji labari akan mutuwar tata. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan muke samun wani labari mara daɗi daga masana'antar Kannywood, ko kuma mu ce daga abokanan sana'ar wannan jaruma wato Bintu ta cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa Allah ya yi mata rasuwa, duba da irin yadda a yanzu haka wasu da yawa ba su yarda da labarin mutuwar ba, domin kuwa ba su san cewa mutuwa idan aka ce mutum ya mutu ba to ya mutu ne, ba a ƙaryar mutuwa. Sai dai kuma wasu dalilin da ya sa suke ƙaryatawa, saboda ba yau aka saba ba a ce wani jarumin ya mutu, sai bayan an yi bincike sai a gano cewa ba mutuwa ya yi ba. Amma a yanzu haka wannan jarumar wato Bintu ta cikin shirin Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa a yau Lahadi. Haka zalika a yanzu haka a yanzu za a yi jana'izarta, kamar yadda a yanzu haka masoyanta suna fatan Allah ya jiƙanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta, domin a yanzu haka an tafka babban rashi a masana'antar Kannywood. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa ka san wannan jaruma, haka zalika kuma ka san cewa tana taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin nan na Daɗin Kowa, domin kuwa a yanzu haka a sanadiyyar shirin fim ɗin Daɗin Kowa mutane da yawa suka santa. Haka zalika kuma a yanzu haka labarin mutuwar tata ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa, domin kuwa ka san cewa ita mutuwa ba ta shawara, kana zaune za ta zo ta ɗauke ka, babu ruwanta da kai tsoho ne ko kuma saurayi, haka zalika ko kuma ke budurwa ce, kwatsam in dai lokacinka ya yi dole za ka mutu. Hakan ne sa a yanzu haka muke fatan Allah ya sa mu cika da kyau da imani, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, ita kuma Allah ya jiƙanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Amin summa amin. Kamar yadda a yanzu haka ta bar yaro guda ɗaya, kamar yadda a yanzu haka shi ma yaron muna fatan Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa ya tashi tarbiyya ta gari. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya jiƙanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.